Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. A cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya, kashi na 31, wanda Mimi B ta rubuta. Iyalin Ummin Abdullah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa. Tun daga ranar nan sai dai Amal idan ba ta yi girki ba, Safiya za ta zagaya ta zabga mata gishiri ko yaji a ciki. Gashi ko da wasa Amal ba ta taɓa zarginta ba, saboda yadda ta amince da Safiya, ta riƙe ta da zuciya ɗaya. Bayan nan ga yadda ita Safiyan da kanta take nuna mata girmamawa da ƙauna. Gashi kamar da gaske duk sanda girkin ya ɓaci, ta rinƙa nuna damuwa kenan. Abin da ya sake ɗaurewa Amal kai shine idan Afzal zai zo mata ne girkin yake tashi ɓaci, idan kuma ba haka ba girkinta mai kyau take yi. Idan baya nan amma da zarar ya dawo sai gishiri da barkono sun fara zarcewa. Abu kamar wasa sai da Afzal ya tattare barkono da gishirin ya kulle a storeroom, attarugu kuwa ya kyautar da su don kar girkin nata ya dinga ɓaci, sai dai aikin banza ya yi. Muddin Amal ta yi mai girki to sai gishirin ya yi yawa. Sosai abin yana ɗaure masa kai. Amal kan har kamar ta fara samun taɓin hankali, sai tsantsan tashin hankali kawai da take ciki. Ba ta da aiki kullum sai kuka a gidan, a cewar yanzu Afzal nata ba zai iya cin girkinta ba. Hakan ba ƙaramin ƙona mata rai yake ba. Gaba ɗaya ta fita daga hayyacinta, bari ma yanzu da Afzal ya fara zancen hana ta yin girki kwata-kwata. Don tun baya nuna damuwa abin ya fara damunsa, ya rasa gane me ke faruwa. Tunani ya fara yi ko dai aljanu ne suke mata wasa da hankali, sai dai bai san ta ina zai fara sanar da ita hakan ba. Shi kansa ba wai ya amince da hakan ba ne ba, bai taɓa ganin mace mai son addini kamar Amal ba. To ta yaya ma za ta haɗu da iskokai har su ci nasara a kanta? Kullum suka fita sai ta tuna masa ya yi addu'ar barin gida, haka ma idan suka dawo. Haka dai addu'o'i na koda yaushe ita take tuna mai su. Haka da yake ta tunani to ta yaya ma iskokai za su shafe ta, sai dai kuma ba wanda ya fi ƙarfin jarabawa ai. Kuka take sosai tana rantse mashi akan cewa lallai bata sa gishiri da yaji ko ɗigo ba a girkin, amma ga abincin na raɗau sai uban barkono. Yau kusan sati 2 kenan suna abu ɗaya. Ya ce ya isa bebi na, ki bar kukan nan haka, don Allah ka yadda da ni. Ya ce na yadda da ke, ya amsa yana share mata hawayenta, amma ina sai zuba suke yi. Wallahi ban buɗe store room ɗin na ciro gishiri ba, kana iya zuwa mu je ka gani ko kuma ka tambayi Safiya. A kulle ɗakin yake ban buɗe ba. Hannunsa ta kama da niyyar jansa zuwa store room ɗin akan ya je ya gani, sai dai ya saurin tsayar da ita ta hanyar riƙe ta. Ya ce na ce miki ya isa haka, ya faɗa yana ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Na yadda da ke, na san ba ki buɗe ɗakin ba, amma ai kin ji yadda gishirin yake ke ma da bakinki. Wallahi ban sa gishiri ba yaya, na sani na yadda da ke kuma. To ki huta na kwana biyun nan kar ki sake yin girki. Duk abin da kike so zan siyo miki, ko kuwa Safiya ta girka miki, amma ke girki kam kada ki sake ma ki aza tukunya a gidan nan. Hala damuwarsu makaranta ne yake damun ki shi yasa kina buƙatar hutu. Tana kuka ta ce mai to har zuwa yaushe? Ni ba na son na huta ba hauka nake ba. Tun lokacin da ka samu abubuwan nan ka kulle ban sake buɗe su ba. Ban sake yin girki da shi ba kuma ta yaya za ka ce kar in sake aza tukunya a gidan nan? Ya ce na ɗan wani lokaci ne ki daina kuka, ya amsa yana share mata hawayenta. Ki yi haƙuri ki bar girki na kwana 2 har sai komai ya zama daidai. Jikinta ta janye daga nashi, kai kuma fa yaya, wa zai na maka girki? Wa zai na dafa maka abinci? Shikenan ba za ka sake cin girki na ba? Wa ya ce ba zan sake cin girkin ki ba?
Kawai dai ina so ki ɗan huta ne na wani lokaci. Zan dinga zuwa na dinga siyo mana abinci. Aikin kin ga sai ya ragu ma wanda ya miki yawa. Kuka ta dinga zabga mai sosai tana roƙon shi akan ya ƙyale ta ta ci gaba da mai girki. Ya ce mata, "Baby na, dan Allah ki bar kukan nan. Haka kawai ba wai na hana ki yi min girki ba ne ba. Kawai dai akwai dalili na. Yaya, dan Allah ka yafe min. Na yi alkawari ba zan sake haka ba. Don Allah ka yi min afuwa." Kuka take sosai, shi kansa ya rasa gane me yake ciki. Shin ya kira malami a yi mata ruƙiyya ne ko kuma yaya? Ko kuma likitan mahaukata zai nema? Shin me yake damunta ne haka? Ya ma rasa yadda zai yi. Ta yaya za ta dinga mai rantsuwa kamar haka cewa ba ta sa gishiri ko barkono ba a abincin nata, amma kuma gashi nan ita kanta ta tabbata sun yawa. To me yake faruwa? Rungume ta ya gama jikinsa yana shafa bayanta alamar rarrashi har suka sauka ƙasa. Bai sake ta ba sai da ya tabbata bacci ya ɗauke ta. A hankali ya shimfiɗar da ita a kan gado ya rufe ta da bargo sannan ya fito. Ɗakin Safiya ya nufa ya buga. Tana daidai ƙofar ne ta amsa ta fito ta ce, "Sannu uncle." Safiya ya kira ta na na'am ta amsa tana kallon ƙasa. Me yake faruwa idan na tafi ofis? Kamar ya uncle, me yake samun antinki? Me yasa girkinta kullum gishiri yake zarcewa? Bayan na tattare komai na kulle su a ɗaki. Ke kike ɗauko mata? Wallahi ba ni bace uncle, kuma kamar yadda baka sani ba, wallahi ni ma bani da masaniya game da abin da yake faruwa. Ni kaina abin mamaki yake bani. A ido na ta yi girkin nan ɗazu, nan da magi da tattasai zalla ta saka, kuma ta kusan saukewa sai da muka ɗanɗana, amma da zarar an sa a filas sai abinci ya ɓaci. Ya ce, "Kin tabbata?" Ta ce na'am. Ya sake maimaita mata, "Kin tabbata?" Ta ce eh uncle. Ba ke kike yin gwaninta ki ƙara mata ba bayan idonta? Me yasa zan yi hakan uncle? Allah ma shaida ne. Na nauyin ajiyar zuciya ya sauke. Ban so in yi magana baɗazu a gabanta, sai dai ranar nan na ga anti tana wani abin al'ajabi. Juyowa ya tambaye ta, abin al'ajabi, cike da rashin fahimta. Eh uncle, a kicin nan na ganta tana magana da kanta, haka jiya ma tana magana da kanta kuma. Eh, ta sake jaddadawa ita kaɗai, sai kaga tana surutai. Dama anti tana da aljanu ne? Aljanu kuma? Kina ganin aljanu ne suke mata wasa da hankali? To ban sani ba, amma da abin tambaya, dan akwai wata ƙanwar mamanmu a ƙauye da aljanu suka takura mata, ita ma amarya take kamar anti, amma sai dai ba ta ɗaura girki. Idan ta ɗaura girki baya nuna, ko kwana kwanon zai yi a kan murhu ba zai taɓa tafasa ba ma, ballantana har ya dahu. Sai da aka kai ta gun malami aka yi mata ruƙiyya sannan ta samu sauƙi. Subhanallah ya furta yana shafa sajensa, ya ce ni ma na fara zargin haka. A gwada nemo malami ya yi mata ruƙiyya, ni kaina tausayi anti take bani, wallahi sai kaga kukan da take yi ɗazu. Ki ga ko da wasa, kar ki nuna mata mun yi maganan nan, kin ji ko? Ba na son kowa ya ji maganan nan daga ni sai ke, kin gane? Insha Allah uncle, Allah ya bata lafiya. Amin. Da haka ya koma ɗaki ya zauna a gefenta, hannunta ya riƙo cikin nasa a hankali yana murzawa. Me yake faruwa da ke ne? Saboda me hakan yake faruwa? Sosai ya tausaya mata, shi ya kasa yadda wai aljanu ne suke son haukatar masa da ita. Kuka sosai Amal ta sha washe gari da Afzal ya hana ta yi masa breakfast. Ya sa Safiya ko makaranta ta ki fita ma. Ranar tun fita Afzal ta rufe kanta a ɗaki tana kuka, sai haƙuri Safiya ke bata, amma da gaske, kamar da gaske. Can ta ce za ta shiga bayi, tana ficewa ta je ta kulle kanta a ɗaki, ta ɗau fefa da Nazifa ta rubuta mata lambarta ta zuba tare da danna mata kira. Sallama ta yi ta ce, "Anti, ina kwana? Safiya, ya kike? Lafiya ƙalau anti, ya Hindu?" Hindu tana gida, na tafi makaranta ne, uwar ɗakin ki fa. Anti, ina da labari mai daɗi gare ki. Gashi uncle jiya ya zo ɗakina yana tambaya ta ko me ke faruwa.
Na tsara mishi labari kamar yadda kika ce in yi. Yanzu haka ya ce zai nemo malami a yi mata ruƙiyya, don shi ma ya fara zargin ko aljanu ne. Kin min daidai, shin ta sake yi masa girki? Ai ya hana ta. Yau ga ta can a ɗakin ta ma sai kuka take. Ya yi kyau Sofi. Tsaraba kina nan da na tanadar miki. To amma anti, yanzu idan aka kira malamin ya duba ta ya ce lafiya fa, za a iya gano ni fa. Za fa a iya gano ni nake ƙara mata gishiri. In ji wa, ta yaya za a gane ki bayan duk malaman ruƙiyyan nan kuɗi kawai suke so? Da mutum na da ciwo ma ba shi da shi, muddin an kai su wajen shi, to za su ce yana da shi don a ba su kuɗi. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, insha Allah ba za a kama ki ba. Ke dai ki ci gaba da gashi. To anti. Kuma ki tabbata cewa muddin idan aka yi mata maganin, kar ki sake ɓata mata girki. Mu bar ta nan haka, sai idan an kwana biyu sai mu fara wani mission ɗin namu. Kar ki sake sa mata gishiri. Eh mana, bayan ya riga ya hana ta girkin ma yanzu. Eh, to kin ga idan aka yi mata maganin sai ya zamana kamar dama akwai matsala, amma an samu an magance yanzu. Na gane, yau waje ki same ta ki yi ta bata haƙuri. Idan ya Afzal ya dawo ki ce ɗazu ma kin ganta ita kaɗai tana surutai. To anti, na gode. Da haka suka yi sallama. Wani irin daɗi mara misaltuwa Nazifa ta ji, burinta ya cika. Ta haukatar da Amal, ta sa Afzal ya daina cin girkinta. Ita ta so a ce taɓin hankali ma Afzal ya soma zarginta da shi, ba wai aljanu ba. Ba yadda za a ɗauke ta a kai ta can asibitin mahaukata ta fara rayuwarta ta ban mata Afzal nata, amma hakan ma bai ɓaci ba. Da azahar Afzal ya wuce restaurant ya ci abinci, daga can ya biya gida gun Ummi. Kallo ɗaya ta yi masa ta gano akwai matsala. Prince, Ummi ya amsa a kasalance. Mai ke faruwa? Ta tambaye shi. Ummi, Amal ce mana. Subhanallah, lafiya dai ko? Ummi, ban gane ba, na rasa gane taɓin hankali ne yake neman kama ta ko kuma aljanu ne suke mata wasa da hankali. Subhanallah, me ya faru? Wani abin ta yi ne? Labarin komai ya kwashe ya bata ba tare da ya tsallake mata komai ba. Shi ne baka taɓa buɗar bakinka ka faɗa min ba Prince. Allah sarki, Amal ga ta mahaddaciyar Ƙur'ani. Kowa da tasa jarabawa, amma anya kuwa aljanu ne ba taɓin hankali ba? Ummi, ni ma na kasa gane gaskiya abin. Kuka take yau, sai ta yi min breakfast amma na hana ta, saboda ko ta yi ba iya ci zan yi ba. Banda gishiri da barkono ba abin da yake cikin girkinta yanzu. Kuma ba ita take sawa ba. Gashi na tambayi Safiya ta ce a gabanta Amal ta yi girkin ba ta sa gishiri, shi yasa nake zaton ko aljanu ne. Kuma gashi yarinyar ta ce tana ganin ta tana magana ita kaɗai. Har sau biyu ma ta ce, ikon Allah, ko dai aljanu ne to. Shi ne ma ban sani ba, mu fara kai ta da asibiti a duba lafiyarta tukunna. To ni dai gani nake kamar aljanu ne, amma a fara kai ta asibitin, idan sun kasa gane abin da yake damunta sai mu dawo da ita a mata magani. Akwai sanannen malamin da na sani yana ruƙiyya sosai, zan neme shi. To yanzu ya zan fara sanar da ita? Zan kai ta asibiti a duba ƙwaƙwalwarta. Wallahi ba za ta amince ba, bayan nan kuma gani za ta yi kamar na ci amanarta ne idan na danganta mata ciwon hauka. Kuma ba na son su mami su ji magana, sai idan abu ya gagara tukuna za mu sanar da su, ko ba haka ba? Tabbas ka yi tunani Prince, tunda yanzu Amal tana ƙarƙashin kulawarka. Ka san yadda za ka sanar da ita Prince, ai matarka ce, za ta fahimce ka insha Allah. To Ummi, zan ƙoƙarta. Please kar ki manta ki yi wa malamin magana. Insha Allah Prince, kuma duk abin da akwai na zan kira ka na sanar da kai. Allah ya bata lafiya. Amin, bari zan koma. Rakiya ta yi masa sannan ta dawo ciki. Yana isa gida Safiya ta yi mishi sannu da zuwa, sannan ya ƙarasa ɗaki inda Amal ke miƙe a kan gado amma ba bacci take ba. Ko da ta ji shigowarsa ba ta juya ta kalle shi ba. Sallama ya yi ta amsa ciki-ciki ba tare da ta kewayo ba. Kayan jikinsa ya rage sannan ya ƙarasa gefen gado ya zauna a gefenta. Baby na ya kira ta sai dai bata amsa ba. Na kira ki sau biyu amma baki ɗaga ba. Ban san inda na jefar da wayan ba, ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. Hannu ya miƙa ya miƙar da ita zaune.
Yaya kike ji? Ya tambaye ta. Ka ci abinci? Ta mayar masa tunanin da take ta yi tun ɗazu kenan. Shin ya ci abinci? Me ya ci to? Kuma ya ƙoshi? Ita dan har yanzu ciwon da yake damunta bai warke ba. Ta tuna Afzal ba zai sake cin girkin ta ba yanzu. Sosai zuciyarta ke yi mata ƙuna. Allah sarki, sosai ta bashi tausayi. Bata ma damu da lafiyarta ba, ita burinta kawai ta ji ya ci abinci ne. Ke fa kin ci? Ya tambaye ta. Yaya, ni ina son na maka girki. Ko sau ɗaya ne, ka bar ni in sake yi maka girki please yaya. Ta roƙe shi yayin da idanunta suka shiga cikowa da hawaye. Don Allah ki ƙyale wannan magana, ki bar kukan haka. Ta ce, to in dai kana so na bari, ka ƙyale ni na ci gaba da yi ma girki ko sau ɗaya ne. Baby, ya ambaci sunanta haɗe da riƙo hannunta cikin nashi. Ba ki da lafiya, ki bari sai in kin samu sauƙi, kin ji? Ni kaina na yi missing ɗin girkin ki, kin san ke ce kika fi kowa iya girki. Ni lafiya ta ƙalau, babu abin da yake damuna. Kwantar da ita ya a jikinsa yana shafa bayanta a hankali. Za mu kai ki asibiti gobe su duba ki. Insha Allah idan kika samu sauƙi, za ki ci gaba da min girki kamar yadda kika saba. Cike da rashin fahimta ta ɗago kanta tana kallon sa. Asibiti kuma? Ya ce, ki yi haƙuri. Ta furta cike da tashin hankali tare da janye jikinta tana cewa ita bata yarda ba. Ya ce, baby na, ya kamata ki fahimce ni. No yaya. Da sauri ta janye hannunta da yake ƙoƙarin riƙewa. Me kake nufi da hakan? Ina da hauka kenan ko? Ta tambaye shi cike da ɗimbin mamaki. No baby na, ba haka nake nufi ba. Ya amsa a ruɗe shi ma. A rayuwa ba abin da ya fi tayar masa da hankali kamar ya ga Amal tana kuka. Da zarar ya ce zai riƙe hannunta sai ta ja baya. Ni mahaukaciya ka ɗauke ni ko? Ta ambata da mamaki yayin da hawaye ke bin kuncinta. Kallon mahaukaciya ma wato kake yi min ko yaya? Kasa cewa komai ta ta rushe da wani irin masifaffen kuka yayin da ta miƙe da hanzari don barin mai ɗakin. Hannunta ya kamo ya jawo ta ya kwantar da ita a jikinsa kamar wadda ake shirin ƙwace mai ita. Kokawa take sosai ya sake ta amma ya ƙi haƙuri. Yana ta ba ta haƙuri. A hankali ya sai da ta kwantar da hankalinta. A hankali ya ɗago ta yana share mata hawayen nata. Baby na, please, ya kamata ki fahimce ni. Ba wai cewa ne kina da hauka ba. Ba zan taɓa kwatanta ki da mahaukaciya ba ko wani abu. Abubuwan da suke faruwa ne, ke ma ba kya tunanin ko akwai wata matsala? Yaya, ashe Allah zai kawo ranar da za ka yi min kallon mahaukaciya? Ta tambaye shi hawaye na bin kuncinta. Baby na, ni ba wai danganta ki nake da mahaukaciya ba, kin san ina son ki. Wannan ita kaɗai ce mafita gare mu. Dan wai za ki je ki ga likita ba wai hakan na nufin kina da hauka ba ne. Zai iya yiwuwa ma wani matsalan ne na daban yake damun ki, ko kuma damuwa ce ta miki yawa. Yaya, ni ba wani stress, kawai dai kana so ka mai da ni mahaukaciya ne kawai, kana tsammanin zan dinga sa ma gishiri a cikin girki ba tare da na san na yi hakan ba. Na gaya ma, ni ba ni nake sa komai ba, ba ni bace ba. Sosai ranta ya ɓaci, gaba ɗaya Afzal ba zai yarda da ita ba. Ta yaya ma za a ce mijinta tilo yana yi mata kallon maƙaryaciya kuma mahaukaciya? Cikin tsananin kuka ta ce, na san kana so na yaya, amma ya kamata ka dinga yarda da ni akan abubuwan da nake gaya maka. Tabbas baby na, na yarda da ke fiye da na yarda da kaina ma. No yaya, in har kana nufin abin da ka faɗa, to ba za ka fara tunanin kai ni gun likitan mahaukata ba. Da za ka yarda da ni idan na ce maka ba ni ke sa gishiri da barkono ba cikin girki ba. Na sani, na san ba ke yake sawa ba, shi yasa na fara zargin ko aljanu ne suke saka miki, suke miki wasa da hankali. Aljanu? Ta tambaya, yanzu kuma mai kallon iskokai kake min yaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta dinga faɗa. Juyawa ta da niyyar bar mai ɗakin. Ba ta ma jin za ta iya yi masa magana. Da sauri ya sha gabanta. Baby na, ki tsaya please, ki fahimce ni. Ki sani lafiya nake nema miki.
Wallahi na gaji da ganin ki haka cikin kunci da kuka kullum. Ki yi haƙuri ki bari a ga magance miki wannan matsala. Ni ba na tare da aljanu, na san abin da ake ji, saboda haka ba wanda zai min ruƙiyya. Na san kaina kuma na dogara da addu'o'in da nake. Baby na, ba wai ina jayayya da hakan ba ne ba, ni kaina shaida ne game da yadda baki wasa da addu'o'i da kuma karatun Alkur'ani, na san komai. To me kake nufi ya? Kallon mai iskokai da taɓin hankali fa kake min, ta ya ba zan ji haushi ba? Ke da bakinki kika ce ba ke yake sa gishiri da barkonon nan ba, kuma na amince da hakan, na yarda da ke, amma to wa yake sawa? Ba ki tunanin ko akwai wani ɓoyayyen al'amari, kuma ba za mu taɓa iya gano inda matsalar take ba, balle a magance miki ita, sai har idan kin amince kin ba da haɗin kai. Na yi alkawarin ba zan cutar da ke ta wannan hanyar ba. Ba wanda ya ce kina da taɓin hankali, kawai dai muna so mu gano mafita ne. Don Allah ki kwantar da hankalinki, kin ji? Komai zai zama da sauƙi insha Allah. Ya ƙare yana matso da ita kusa da shi, cike da dabara ya kwantar da kanta a ƙirjinsa yana shafa kanta. "I love you so much," ya furta a hankali, ya ji hannayenta a bayansa tana hugging nashi. Washi gari Afzal bai fita ofis ba, wanka suka yi tsaf tare suka shirya, da kansa ya haɗa musu breakfast sannan suka wuce asibiti. A inda aka duba Amal aka yi mata gwaji da dama akan washe gari su dawo su karɓi sakamako. Washe gari Afzal ya koma ya amshi sakamakon shi kaɗai, kasancewar daga ofis ya biya wajen. Sai dai da mamaki sakamakon ya nuna ba abin da yake damun Amal. Hankalinta daidai yake da na mutane, babu wata matsala. Hakan ba ƙaramin ɗaurewa Afzal kai ba, don haka kawai ya yanke hukuncin aljanu ne to suke yi mata wasa da hankali. Nan take ya kira Ummi ya yi mata bayani. Dama ta riga ta yi magana da malamin, ya ce ko da yaushe suka shirya su je yana jiran su. Adires kawai ya tura masa. Gida gun Amal ya koma ya ci a ce ya koma gun Nazifa da ke kwanan Amal ya ƙare, amma ba zai iya barin Amal cikin wannan yanayin da iska suke wasa da hankalinta haka ba. Har sai idan ya samo mata lafiya. Nazifa ya niyyar kira ya sanar da ita halin da ake ciki sai ya sha'afa. Ita ko can a gidanta ta gama girki ta gama komi, jiran zuwansa kawai take yi. Amma shiru ga shi har 6:30 ya yi. Jin shirin ya yi yawa ga shi bai kira ta ba ya sanar da ita dalilin hakan ba. Ta ɗau waya kawai ta kira shi. A karo na farko ya ɗaga suka gaisa. Kin ji ni shiru ko? Ya tambaye ta. Eh ya Ruhi, me yake damun ka, lafiya? Amal ce bata ji daɗi ba. Ina tsoron bata ita kaɗai ta kwana ne. Da fata ina fatan hakan ba matsala. Allah sarki, me ke damunta? Zazzaɓi ne kawai. Ya mata ƙarya, haka kawai ya ji baya son ya fayyace mata gaskiya al'amari. Amal na kwance kan cinyarsa tana sauraron shi. Ayya, ka gaishe da ita, kai mata ya jiki. Allah ya ƙara mata lafiya, zan kira ta in gaishe ta. Amin insha Allah, ba wata matsala ko? Ta ce ba komai. To sai da safe, zan kira ka gobe. Ya ce to shikenan, ki kula min da kanki. Wani irin murmushi ta saka yayin da ta katse wayar. Ai kaɗan ma ka gani, sai zaman gidan can ya gagare ka, za mu gani. Nazifa na gaishe ki, ya sanar da Amal. Haɗe da sanya hannunsa cikin gashin kanta. Kai zalla ta gyaɗa masa. Kina jin yunwa ne? Nan ma kai kawai ta gyaɗa a hankali. Ya ce to na kira Momi batun malamin, ta ce ta riga ta yi mai magana. Don haka ya turo mana da adireshinsa, gobe za mu kai ki. Ba ki da wani test a school ko? Babu, ta amsa ciki-ciki. Wace irin musiba ce wannan? Tana ji tana gani ana danganta mata ciwon aljanu, ciwon da ta san ba ta da shi. Can bayan sun zauna ne ya dafa musu indomi, bayan sun gama ci suka yi wanka suka yi sallah suka tofe jikinsu da addu'o'i sannan suka kwanta. Washi gari da yamma bayan sallar la'asar suka wuce gidan malamin. A mota ya baro ta ya karasa ciki. Bayan sun gaisa ne yau malamin bayanin abin da yake damunta, ciki har da ce masa da Safiya ta yi a kan ita kaɗai tana magana, ga kuma buƙace sa da ko ya buƙace sa da ya shigo da Amal ɗin, kar ya yi magana komai a gabanta. Bayan malamin ya fahimce shi ya koma ya shigo da Amal, karatu malamin ya shiga yi mata.
Amma ba alamun komai a tattare da ita. Bayan ya ƙara karatun ne ya mata hayaƙi, nan ma ko alamar aljanun babu. Gaskiya ba ta tare da iska, sai dai zai iya yiwuwa shafanta suke yi su barta, amma ba wai sun shiga jikinta ba. To yanzu ya kenan malam? Abdul ya tambaya. Sai dai in ce ta dage da addu'a ta kuma rage kalle-kalle da fita da kai a buɗe. Zan ba ku turaren almiski tana amfani da shi, kuma tana shan man hulba da kuma sauransu da karatun Alƙur'ani. Sosai insha Allah za su daina, za su yi nesa da ita. Afzal ya gaya malam cewa duk wannan abubuwan da ya lissafa ba wanda Amal ba ta yi. Suka yi malam godiya, sannan ya ce za ta kiyaye da duka ababen da ka daɗa lissafowa. Tun shigar su mota har suka dawo gida Amal ba ta yi mai magana ba. Waje ya fita ya kira Ummi ya sanar da ita abin da malamin ya ce. Ai malamin ya iya aiki, da ikon Allah za ta samu sauƙi. Kuma shi ba ta kuɗi yake ba. Kaga idan wani ne ya zo ya rinƙa raina ma wayo kenan yana amshe kuɗinka. A kan lallai akwai aljanun a jikinta, a yi ta ruƙiya ana kashe kuɗi ana ba ta wahala. Haka ne kam, na gode sosai Ummi. Amal ɗin fa? Ya ce lafiya ta ƙalau, tana kusa ne ka haɗa mu. Eh to nan ya buɗe ƙofa ya dawo ciki ya ƙarasa ciki. Ya kira ta, ya kewayo tana kallon shi. Ga Ummi tana so ku gaisa. Ba gardama ta amsa suka gaisa sannan ta mayar masa. Ya so ya sake kwanan mata amma baya so ya shiga haƙƙin Nazifa da yawa, don haka ya shiga tattara abubuwan da zai buƙata. Yana gama ya kewayo kan Amal da ke miƙe a kan gado. Zan koma wajen Nazifa, ya sanar da ita yana takowa inda take, hannunsa ya miƙa mata kamar wacce ba za ta kama ba. Ta sa nata a ciki. A natse ya miƙa da ita yana shafa fuskarta a hankali. Kina amfani da turaren kin ji? Ta ce shi kenan zan yi komai da na gode sosai. I love you so much. Kai ta gyaɗa masa a hankali, mu je raka ka. Da sauri ya riƙo ta kafin ta kubce daga hannunsa yana mai zagaye hannunsa. Ya ce duk abin da yake buƙata ki je ki gaya direban ki ya je ya siyo miki. Kin ji? Sai da safe. Ko da ya koma gun Nazifa, hankalinsa gaba ɗaya yana kan Amal. Duk minti-minti yake ɗaukan waya yana kiranta yana tambayar ta ko lafiya. Sai yanzu yake nadama me ya hana shi ma amsar lambar Safiya da ita zai na kira yana tambaya ko lafiya, baya son abin da zai takura a Amal. Sosai yake missing nata, ji yake shi ma kamar ba shi da lafiya. Ba zai iya kwatanta yadda yake missing ɗinta ba. Suna zaune a ɗaki, Nazifa tana yi masa tausa, ta gyaran murya ta kira shi cikin wani irin kallo ya ce uwar gida ya aka yi? Me yake damunka ne tun shigowar ka jiya na ganka wani iri, wani abu ke damunka? Bai ɓoye mata ba ya sanar da ita gaskiya al'amarin. Allah sarki, za ta samu sauƙi insha Allah, muna kan yi mata addu'a. Na gode sosai uwar gida. Amma ɗazu ni ma na yi mamaki sosai, don da na kira ta ne take ce min wai abin nata ma har da iska-iska, haka ta faɗa ita da bakinta. Tambayar ta ya ta jaddada masa duk kuwa da ta san ƙarya take yi, ba su ma yi waya da Amal ba, yaushe bare har wai Amal ta sanar da ita akan iskokai ne suke damunta. Malamin ya ce ba su shige ta ba, kawai sun shafe ta ne, amma ya ba mu magani insha Allah za ta samu sauƙi. Allah sarki Amal, shin ba ta karatun Alƙur'ani ne? Ka san an ce aljanu ba sa kawo mai yawanta karatun Alƙur'ani. Tana yi, kin san shi jarabawa kowa da irin nashi. Amal mahaddaciya Alƙur'ani ce, kullum sai ta ɗau Alƙur'ani ta yi karatu. Wannan kawai ita ce jarabawarta. Haushi ta ji sosai, Amal na da haddan izu 60 a kanta, ita kuwa tana nan tana fama da izu 10. Ta ya ba za ta tsani Amal ba, bayan ko'ina sai ta nuna tana son ta ƙure ta. Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya to ta faɗa, ba don ta so ba, tana ƙwaƙulo murmushin dole amin ya amsa mata kawai shi ma.
Duk da kwanan Nazifa ne hakan bai hana Afzal zuwa duban Amal ba. Da safe kullum kafin ya wuce ofis da kwananta ya zagayo kuma komi shi yake ƙoƙarin yi mata, ba ƙaramin kula da ita yake ba. Da yamma kuwa idan ya dawo daga ofis za su dawo Alƙur'ani su yi ta karatu har zuwa magariba. Ta ranar da suka dawo daga gun malamin, Afzal bai sake gane kan Amal ba. Gaba ɗaya yanayinta ya canja a gidan, saɓanin yadda suke zama su yi hira su yi dariya. Yanzu kam jigun sai dai shi ne ma ya yi ta zuba, ita bai fi tana amsa da e ko a'a ba. Hakan ba ƙaramin damun Afzal yake ba. Yau sati 2 kenan tun dawowarsu daga gun malamin, cikin ikon Allah ta shiga sakewa da Afzal, ta fara yi mai hira, har suka fara suka zo zama yadda suke a da. A hankali a hankali suka fara shiga kicin tare suna yin girki, har ya zo ya fara barinta tana yi ita kaɗai. Afzal ba zai iya kwatanta irin murna da farin cikin da ya tsinta kanshi a ciki ba. Amal ta soma yin girkinta babu matsala yanzu. Ummi ya soma kira ya sanar da ita. A kullum son Amal daɗa ƙaruwa yake a birnin zuciyar shi, tabbas ba zai iya rayuwa ba ita ba. Yau yana tashi daga ofis ya wuce gida straight, don ba zai iya tsayawa ba. Ya iso gida ya samu bebinsa. Fulawa ya tsaya ya siya mata a hanya sannan ya ƙarasa gida. Sai dai saɓanin kullum yau bata fito tare shi ba. Ƙarasawa ciki ya amma Safiya kaɗai ya tarar. Bayan ta mai sannu da zuwa ya tambaye ta ko ina Amal take. Ta ce mai tana ɗaki. Ɗakin nasu ya ƙarasa sai dai bai ganta a ciki ba. Kasa kunnen da zai yi sai ya ji ruwa yana zuba a bayan gida, don haka ya ƙwanƙwasa bisa ƙofa. Yake cewa bebi na na dawo. Ta ce barka da dawowa Habibu Kalbi, me kike yi wanka? Eh ta amsa in shigo? Ka shigo mana ta amsa tana murmushi. Kayan jikinsa ya rage ya ɗaura towel sannan ya ɗau fulawarsa ya shiga bayin. Yana shiga ya miƙa mata fulawan. Ta yi murmushi ta ce na gode Habibu Kalbi, ta ce tare da amsa. Ya ce to matsa min na shiga. Ba ta yi mai gardama ba. Ta gyara masa ya shiga suka zauna suka yi ta wasanninsu a ciki. Sai da suka gama wankan sannan suka wanke jikinsu suka ɗaura alwala suka fito. Sosai ya ji daɗin kwana biyun da suka yi ba ƙarya ya yi missing ɗinta sosai. Godiya kawai yake yi wa Allah da ya ba ta lafiya. Musamman ya koma gun malamin da ya musu maganin ya mishi kyautan kuɗi. Kamar kar ya tafi yau da ke kwanansa ya ƙare a wajenta. Yadda ta saba raka shi ta yi, ta kai shi gun mota inda ya shiga kissing nata. A wajen bai sake ta ba sai da ya gama abin da zai yi. Yana isa gidan Nazifa ta tare shi da wani irin murna. Bayan sun ƙarasa ɗaki ne sai ya karanci yanayinta ya sauya a lokaci guda. Uwar gida lafiya me ya faru? Ai kai zan tambaya, ta amsa tana turo baki. Da na yi ne? Ya ce haba sweetheart me na miki? Ta ce ba wani sweetheart, ai na san inda ka ajiye ni. Ya ce haba darling me ya faru? Tasowa ya daga gaban mirror ya ƙarasa inda take zaune. Ya zauna a gefenta. Gaya min wa ya taɓa min ke mana, ba amaryarka ba ce? Amal ya tambaya kai ta gyaɗa cike da shagwaɓa. Me kuma ta yi? Ce mini tai kullum ka fita sai ka taho mata da fulawa. Ni daidai da rana ɗaya ko yashi baka taɓa ɗebowa ka ce gashi ba. Shin kana so na kuwa? Mamaki da kunya ya ji duka lokaci ɗaya. Bai taɓa tsammanin hakan daga gun Amal ba. Wani irin abin kunya take shirin yi masa haka. Ta yaya tana faɗa Nazifa abin da yake mata? Me riba hakan? Bayan nan kuma ta ce sai dai baka je gidan ba, baka bari ta zauna a ko'ina sai a kan cinyarka, ko abinci a kan filet ɗaya kuke ci, ni duk baka min ko ɗaya, ta sanar da shi. Kar ku sha mamaki komai nan Safiya ce take faɗa mata. Afzal ba zai iya kwatanta irin tsananin kunyar da ya ji ba yayin da ya kasa daina mamaki dalilin da zai sa Amal ta yi masa haka. Shin me yake bugan mata kai ne haka? So take ta ɓata tsakaninsa da Nazifa kenan? Baby na ki yi haƙuri to, ya furta cike da rashin Jin daɗi. Hankali ya ɗaga ta ya zaunar da ita a kan cinyoyinsa. Ba komai, dama na san ka fi son Amal a kaina. Da Allah ki daina faɗa haka, na san na yi kuskure amma ki yi haƙuri. Insha Allah ke ma na yi miki alƙawarin hakan. Bayan sallar isha ne ya ɗauke ta a mota suka je suka ci abinci a waje. Daga can suka wuce 3G inda ya kwashi jakankuna guda uku masu kyau. Yana jiran ta yi. Ta ji ya ce, bari ya ɗaukar wa Amal wanda ya saba faɗa. Ta ji ya yi shiru. Yau kuɗin kawai ya biya suka fito. Ai kuwa idan haka ne filan nata ya fara aiki kenan. Da alama bai ji daɗin abin da ta ce masa Amal ta yi ba ne, shi yasa ko jakar ma ya ƙi sai mata. Ai kuwa idan hakan ne za ta ringa ɓata Amal a gaban shi kenan, sai ta sa ta fitar masa a rai gaba ɗaya. Za ta sa Safiya ta musu ido. Ta sa mata ido sosai a kansu, ta dinga ɗauko mata rahoto kai akai akai. Kamar yadda ta ɗau alkawari hakan ta ci gaba da ɓata Amal a gaban Afzal. Duk abin da ya yi ma Amal sai Safiya ta kwashe ta faɗa mata. Ita kuwa idan kwananta ya zagayo sai ta maraice fuska ta ce ai gashi gashi abin da Amal ta kira ta ta faɗa mata. Sosai abin yake ƙona ma Afzal rai, bai taɓa sanin Amal da halin nan ba. Ba sai yanzu, shi me ribar ta na faɗawa Nazifa duk abubuwan da yake yi mata? Sabida ta ɓata tsakaninsu ne take hakan, ko kuma don ta nuna Nazifa a fili baya adalci a tsakaninsu. A kullum ɓaci ransa yake idan Nazifa ta ƙirga masa abubuwan da ya yi wa Amal wanda bai yi mata ba, amma daidaita rana ɗaya bai taɓa tunkarar Amal da magana ba. A tunaninsa da kanta za ta gano abin da take yi ba daidai ba ne, ta daina, amma ina, abin kullum daɗa muni yake yi. Ko slippers na bathroom ya yi mata sai ta gaya wa Nazifa, sai ya ji a bakin Nazifa sosai abin ya ishe shi, har ya zama ko tsinke ya daina saya wa Amal yana kai mata. Idan har ya sai mata abu to sai Nazifa ma ta faɗa mai, don haka ma ya daina sai mata komai da komai. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.